A lalle labarin nan ya kamata ku san shi saboda abu ne da ya shafi wato Darme Abdulrahman Tchiani, inda Wadata Rediyo ta ƙaryata takardun bogi da aka danganta ga shugaban ƙasa. Lalle masana sun yaɗa bayanin nan cewa an bayyana wato wata takarda wato ta sanarwa da aka ƙirƙira da sunan Wadata Rediyo wanda ke danganta kalaman ƙarya ga shugaban ƙasa Darme Abdulrahman Tchiani na Jamhuriyar Nijar. Rahotannin sun tabbatar da cewa an samar da wannan takarda ne ta amfanin wato fasahar wato AI, wato artificial intelligence kenan, sannan aka fara yaɗa ta a shafukan sada zumunta. Wannan takarda ta bogi ta janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama suka fara wato raba ta, wato inda suka kasa tantancewa wacce ce sahihiya ko kuma wacce ce ba sahihiya ba. Ya zancen yake ne? A cikin da abin da aka ƙirƙira an danganta wasu kalamai ga shugaban ƙasa Tchiani, sai dai wato Wadata Rediyo ta fito fili ta musanta hakan, tana mai cewa babu hannunta a ciki ko kaɗan, bata ma san wannan abin da yake faruwa ba. Lallai hukumar wato Wadata Rediyo ta bayyana cewa wannan abin ƙarya ne tsantsa da aka ƙera domin yaudarar jama'a da kuma lalata amincin ƙarfafa yaɗa labarai. Ta ƙara da cewa ba za ta taɓa yadda irin waɗannan abubuwan su sake yaɗuwa ba, sai ta ɗau mataki a hukumance. Ta kuma nuna damuwarta kan yadda fasahar AI ke fara sauƙaƙa ƙirƙirar hotuna da takardu masu kama da gaskiya, abin da masana ke ganin yana ƙara da barazana da yaɗuwar labaran ƙarya da kuma rikicewar jama'a. Wadata Rediyo ta yi kira ga al'umma da su riƙa binciken gaskiyar labari daga tushe na hukuma kafin su zo su ɗauki abu a dinga yaɗawa. Daga ƙarshe dai ta jaddada cewa tana nan tana tanada haƙƙinta na ɗaukar matakin shari'a duk da aka in an gano wanda ya yi mata wannan laifi. Hukumomi har yanzu ba su fitar da cikakken bayani kan lamarin ba, amma ana sa ran za a ƙara tsaurara kulawa kan wato ababen AI da na ƙirƙire-ƙirƙire. To lalle wa'annan abubuwan, duk waɗanda suke yin wa'annan abubuwan ya kamata su sani za su shigo hannu. To lalle wannan sanarwa ce inda aka aibata shugaban ƙasa da wani artificial intelligence ɗin irin aka rubuta aka tura akan cewa wato shafin Wadata ne suka tura wannan abu. Lalle wannan abin ya kawo cece-kuce, inda ita kanta Wadata Rediyo ta ce ita ba da hannunta ba, ba ta ma san yaya aka yi wannan abu, kawai dai an yi wannan abu ne da sunanta, amma za ta san duk yadda za ta yi ta gano irin wa'annan masu laifi. So ana kuka da irin wa'annan. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.